Su da kaɗe-kaɗe da raye-raye suna murna.
Gaskiya ne.
Malamai ma suna cewa wannan kiɗan shine kadai kiɗan da addini ya halatta a tarihi.
Na mandiri, gaskiya ne.
Na wannan mandirin da ake yi, domin da shi suka zo suka tara annabi suna ala albadar alaina.
Haka yake. Gaskiya ne. Allah ya biya. Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Haka yake, gaskiya ne.
Waɗanda suka tara annabi su ne ake ce musu kuma al'ansar.
Ansar, haka ne, gaskiya ne.
Duk dan Madina har yau yana kiran kansa al'ansar. Abin da ake nufi da al'ansar shine mataimaki, wanda ya zo ya taimaki annabi, wanda ya zo ya karɓa addinin musulunci kuma ya rungumi baki. To bayan annabi ya samu zama ya sakankance a Madina, sun karɓe shi, ya samu wurin zama, ya gina masallacin shabbakinsa, yana ci gaba da yada addinin musulunci. Kun san mafi yawan manya-manyan yaƙi, yaƙe-yaƙe da aka yi na musulunci, da wadda muka yi nasara da wadda ba mu yi nasara a cikin su ba, kun san a lokacin annabi yana Madina aka yi. A saurara mata, tarihin annabi ba ake badawa.
A yi haƙuri.
Tarihin annabi ba ake badawa.
Mai duniya da lahira.
Tarihin annabi ba ake badawa.
Gaskiya ne.
Ya kamata ku shi. To a wani lokaci da ake yaƙe-yaƙe na musulunci, kun san idan an je an ci gari da yaƙi, ai ana ɗebo ganima ta halatta.
Ana ɗibo ganima.
A ɗebo ganima in aka ci su da yaƙi, aka karkashe maƙiya Allah wanda ba su karɓa addini ba, a ɗebo ganima, har mata su ma ɗebowa ake a matsayin an yaƙe su an cinye su, shi ne ake cewa bayi. To idan annabi ya zo Madina a fadarsa, ya zo yana rabo, 'yan Madina za su taru, waɗanda ya zo su daga Makka za su taru. To annabin ya tashi rabo, in ya ga ɗan Makka ɗan garin su, sai ya ɗan zo sai ba shi.
Gaskiya, yayi gaskiya.
In ya ga ɗan Madina, sai ya ɗan gutsura mushi.
Eh.
Annabi ya leƙa, ya leƙa, ya ga muhajirun wanda suka kawo daga Makka tare, sai ya dumbula masa.
Gaskiya ne.
Idan ya ga al'ansari ɗan cikin Madina, sai ya ɗan tsakura masa. Sai aka samu wani mutumin Madina ya kukan kura, ya kukan kura, ya ce, "Ya Rasulullahi, ina da tambaya."
Saurara dan Allah, ku shiru, saurara dan Allah.
Ya Rasulullahi, ina da tambaya. Annabi ya ce to a bashi dama, menene tambayarsa? Sai, "Ya Rasulullahi, kai annabin Allah ne, kuma duk mun yi imani mu nan mabiyanka ne, kai kuma annabin adalci, kuma kana nanatawa da jaddada maganar adalci a shugabanci. Me yasa na ga duk lokacin da muka je yaƙi muka dawo, in ka zo kana rabon ganima, sai in ga idan muhajiru ya zo, sai in ga ka dumbula musu, amma mu mun kwano sai ka dan tsakura mana?" Sai annabi ya ce da shi, "Ayya, yanzu ba za ka tausaya wa marayun nan ba, wanda sun baro iyayensu, sun baro matayensu, kullum da yunwa, kowa na tunanin ya koma garinsu? Ba za ka tausaya musu sun tsallake garin da Allah ya kafa Makka, ya kuma kafa abin da ake cewa wa hazal baladil amin, garin da Allah ya yi Ka'aba, amma yanayi ta sa an musu umarni su baro garin su dawo Madina? Shin yanzu kai da ka samu annabi Rasulullahi, wanda aka yi duniya dan shi, aka yi lahira dan shi, aka mai umarni ya dawo garinku, ya zama ɗan garinku, nan ne garinku, ina kai ina magana wani a baka ganima da yawa Bayan ga annabin Allah?
Babu. Gashi nan an ba komai.
To wannan shine halin da yan garinmu, sabon garin Doguwa, daɗin kowa, suka samu kansu.
Gaskiya ne.
Sun yadda komai na samu bayar a waje.
Haka ake wani mai gida. Gaskiya ne.
Idan na dawo gida, nan ne gaba.
Kana tare da su, mai gida.
Amma duk da haka ya kamata a dan waiwaya.
Da za su yadda mu koma da kai Doguwa.
A yi abin da ake cewa hannu ya sani.
Ya san na gida.
Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa na yadda idan na zo mazaɓa ta in ɗauki mutum 25 biyar a wajen mazaɓa, in na zo cikin garinmu kuma in ɗauki mutum 50 50 a cikin gari. Wannan mutum 50, idan kun buga lissafi, abin da za a ba kowane akwati ya haura kuɗin ma da muka bayar ranar zaɓe. Wannan abin da za a bayar kowane akwati yau, to ya haura, ya ninka sau biyu.